Dalilai guda 10 da ke sa bayan namiji ya fara son mace ya rabu da ita. Dalilai guda 10. Masu kallon mu, da fatan za ku bi ni don jin wa'innan dalilai. Kamar kullum dai, sunana Abida Adam, wacce ta saba kawo muku maudu'i wanda muke tattaunawa don mu gudu tare mu tsira tare. To, wannan maudu'in namu ba komai ba ne face dalilai guda 10 da ka sa namiji ya guji mace bayan ya fara son ta ko bayan ta fara son shi. Ba komai ba ne nan, suna nan suna kamawa ne daga yanayin al'adu, ɗabi'u, zamantakewan ki da mutane ko kuwa unguwan da kike. Kamar dai yadda na faɗa, a cikin wannan dalilai namu, babban abin da ke ciki kuma jigo jagaba shine ɗabi'a. Ɗabi'unki, ko in ce ɗabi'un da kike yi a unguwa, yakan ja ra'ayin namiji a kanki har ya zo ya ji ya fara son ki ko da baya son ki. Ko kuma zamantakewan ki da mutane da shaidan da mutane suke bayarwa a kanki yakan sa ya ƙara jin yana son ki. Amma me, ko da ke baki mishi abin da bai kamata ba, yanayin shaidan da mutanen unguwanku suka ba da a kanki shine fa zai rage ki ko zai ƙara ki a wurin shi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da kan sa namiji ya ji ya daina son mace. Wato in kina da ɗabi'o'i mara kyau, ko da ba kya nuna mashi, amma menene na a unguwanku an tabbatar, dan kin san komai sai da shaida. Ba ya yiwuwa a ɗauko mace ba tare da an yi bincike ba, ba tare da sanin ƙwaƙƙwaran bincike ba. Kuma dole in dai kina da ɗabi'un da bai kamata ba, za a samu wa'inda za su faɗa, ko da wasu za su ɓoye. To me zai hana ba za ki gyara wannan ɗabi'un ba, masu sauraro? Sannan kuma a na biyu shine nan tarbiyyanki. Tarbiyya shi ma mun ce tarbiyya wanda yake na biyu, za ka ga kamar yana haɗe da na ɗaya ne nan, amma ɗabi'a ma wani abu ne, shi kuma tarbiyya a buɗe yake. A fitsara, rashin kunya, baki da kamun kai, baki san darajar na gaba da ke ba. In kina da tarbiyya kuma kin san darajar kanki, kin san darajar gidanku, ko da namiji ya zo wurinki ba da zumman yana son ki tsakani da Allah ba, sai ya ga ya samu abin da yake so. Kar ki manta, a cikin sharuɗɗan aure akwai tarbiyyar mace. To ko da mutum ya zo wurinki ba tare da aure ba, da niyyar aure ba, ko ba tsakanin da Allah ya zo wurinki ba, wasu ɗabi'a da kuma tarbiyyan gidanku, tarbiyyan da kika nuna mishi kina da shi, ke ko ba kwa da shi a gidanku, ke ki samu ya yafa ma kanki ke ke kaɗai, zai sa mishi ra'ayi da kuma shauƙi and kuma ya ji yana son kasancewa tare da ke, ko ya cire ki a inda kike. Wannan shine nan na biyu. Kuma in za mu duba da ni da ku baki ɗaya, kusan abubuwan nan da na faɗa suna faruwa. Na uku kuma surutu. Surutu. Yawan surutu mata, a cikin dalilanmu da muke da su, na uku shine yawan surutu. Ca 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 ke ba ma'aikaciyar jarida ba. Tsakanin mata da miji ana abu kina tsakiya. Ke ba muharraman shi ba, ke ba muharraman ta ba, kina tsakiya. Duk wani labarin da ya zo unguwa a bakin ki ake fara ji. Ba ki can, ba ki nan, kawo zance nan, ɗauko zance nan, yawan surutu. Akwai surutun da ake yi don amfani. Duk wani abun da zai amfanin ka zai ba, sai dai ya zubar maka da mutunci da darajar ka. Ya kamata a ce kina a matsayin ki na mace, mu dinga kamewa, muna gyarawa don goben mu. To wannan na daga cikin abun da ko da namiji ya ji ya fara son ki, ko ya ji ya fara son ki daga farko, irin wannan sai ya ji kin ginshe shi. Ta iya yiwuwa kina magana tsakanin ki shine ya tsaya iya haka, amma menene nan kin tsallaka unguwa ya ta kai ya kawo ma, in aka zo in an ce wani, wani zai iya cewa, "Kai, wannan yarinya mai shegen surutu." Faɗi ba a tambaye ta ba, bakin ki zai iya ki je ki faɗi wani abun da bai kamata ba. Kina ganin kamar kin burge ni, amma me, ba burgewa ba ne nan. A matsayin ki na mace kamila aka san ki, ba laifi ba ne nan idan kin zo wucewa kin ga gungurugun mutane, ke ko da kin san su, ki sa kanki a ƙasa ki gaba. Ba komai ba ne nan, kuma ba girman kai ba ne nan. Yawan surutu, kowa in kin gani fa fa fa, kowa in kin gani fa fa fa, ke ga ki sannan akwai bakin magana. To shi ma fa haka, malama, in gaya miki, in za kuma ki gyara, ki gyara. Shi ma fa hakan zai ba da gudunmuwa a tarayyanki da saurayinki wajen in kin ga kun rabu. Ba wai fa a'a ya samu wata ne ya guje baki ba. Akwai abubuwan da kika yi, akwai wani abubuwan da yake gani ba zai iya ɗauka a wurinki ba. Ƙila ba zai iya miki magana ba, wani kuma ya riga ya miki alamin, amma ke baki san wannan ba. A na huɗu kuma a cikin wa'innan da na faɗa, a na huɗu mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, na uku. A na huɗu kuma akwai yawo.
Yawo. Yanzu muna wani zamani ne da mata mun ɗauka yawace yawace. Yau ki je baki wurin can kin je ɗaukan hoto, baki wurin can kin je wurin ƙawayenki, kin ɗauka shine wayewa. Like kin aro wani abu kin yafa ma kanki, ko in kin fita gida sai dare za a ganki. Ina kika je yawo, ina za ki yawo, ina kika fito yawo? Ba darajan ki ba ne nan. Mace ki zama kamala, ki zama kamulalla. Dole ba komai ne za ki yi shi 100% ba, amma me ki zama mai kwatantawa. In ba kya kwatantawa a haka ne wasu sai su suna an masu baƙin ciki ne ba su yi aure ba. Ba baƙin ciki aka miki ba, ke kika ma kanki baƙin ciki. Ko kuwa no asiri aka min ban duk wanda ya zo sai ya tafi. Wa'innan abubuwan da kike nunawa, wanda kike ɗaukan ba komai ba ne, ki koma ki ƙara nazari, su ne ke koren wa'innan mutanen. Babu zancen asiri ko mutane suna kai gulmanki. No, ɗabi'unki ne nan, su ne nan suke ja miki. Kin ga ke ce yawo, ba ki gidan ƙawa, ba ki gidan bazawara, ba ki gidan budurwa, ba ki gidan matan aure, ba ki gidan tsofaffi. Can ke ce kin je gari kaza. Zumunci na da kyau, amma me akwai abubuwan da kina mace ya kamata ki dinga taƙaita shi kuma ki dinga komai kamantawa ne nan. Zumunci abu ne mai kyau, amma wani abun namu na mata a wannan zamanin ba zumunci ba ne, kawai yawo ne nan. Yawo ne mutum ya je ya ce shi ma ya ci zamanin shi. In kin ci zamanin ki, an zaka ci ka ci da zamammen wando, ka ci zamani, zamani yayi da kai shine nan. Ba wai kin ci zamani da zamammen wando an gama yayin ki shikenan ba. Da fatan kuma masu sauraro, musamman 'yan uwana mata, za mu ji kuma za mu amfana, sannan kuma za mu gyara. An kuma daɗin daɗawa, kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi. Akwai irin namijin da zai zo wurinki, daman za ki haɗu da wanda ƙila ba tsakanin da Allah ya zo wurinki ba, duk wani abin da kike ci kina so zai wadatar da ke don dai kawai ya samu abin da yake so. Amma fa wanda yake son ki tsakani da Allah, in kin ga ya baki, sabida in kin ga ya baki, ko da yana miki wani abu ko da baya miki wani abu, in kin ga ya miki ya baki, ya baki ne saboda wannan kwaɗayin, ba wai kuma dan yana tunanin cewa a'a shi ba zai iya maki abin da kike nema ba, zai iya biyan miki buƙatu ba. A gani yake za ki iya rena abin da zai kawo miki ko da kun zauna wuri ɗaya. Ko da kun zauna wuri ɗaya, za ki iya rena abin da yake kawo maki, ko za ki dinga hange-hange, saboda duk makwaɗaici bai da haƙuri da abin da yake da shi, yana hangen abin da ya fi ƙarfin shi ne nan. Yana kasancewa ne makwaɗaici na kasancewa ne kaman kai da kake, kaman kai da bishiyan giginya, akwai tazara. Sai kayi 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 da ƙyar kafin ya faɗo. In ya faɗo don kanshi, iska ya kaɗo shi, to ka ɗauka cikin sauƙi. In kuma bai faɗo ba, za ka sha wahala, za ki ba mutane wahala. To in kin ce kina da kwaɗayi, komai kina son ki ji kalan shi, a'a ba ki iya cin tuwon gidanku, ba ki iya shan miyan gidanku, an yi yau an yi tuwo na gidanku ba za ki iya cin shi ba. To wannan ɗabi'un naki fa zai sa ya ji a'a shi fa ba zai iya ɗaukan wannan ba. Ba don komai ba sai dan za ki raina abin da zai baki. Kwaɗayi shi ma na sa namiji ya ji ba zai iya tafiya da ke ba. Kuma kin ga ɗabi'un nan naki ne suka cutar da ke, suka cutar da rayuwanki, kuma hasali ki zo kina tunanin baƙin ciki ake miki. Ba baƙin ciki ba ne nan, ba baƙin ciki ba ne nan, ke kike ma kanki baƙin ciki. Da fatan kuma za mu gyara. Sannan kuma a na shida muna da son kuɗi. Son kuɗi. Son kuɗi yana tafe da shi ma gefensu ɗaya da kwaɗayi, amma me shi kwaɗayi ƙilan ke kina son abin da zaki dinga saka ma bakin ki ne, kina ganin no ina son in samu kaza, in ci kaza, in ci kaza, in ci kaza. To ban gaya miki son kuɗi. Zaki dinga kawo mishi abin da ya fi ƙarfin shi. Wannan karan ba wai raina abin da ya kawo kike yi ba. Zaki dinga kawo mishi abin da ya fi ƙarfin samun shi. In kina son kuɗi, kina son ki ga kina wadaƙa da kuɗi, ba ki da shi, ba fa bai kawo komai gidanku ba, ba a tabbatar mishi da an bashi ke ba, kuma a haka kike son ya tsaya akan wani dalili? Ba za ki tashi ki nemi na kanki ba. Mun fa bar zamanin da wai maza ne nan ke nemowa su ba wa mata. Ke ma in kina da hali yanzu ki nemi na kanki. In kin ce kina son kuɗi, tashi ki neme shi. Ki daina tunanin cewa wannan ya zo ya ƙi aure na, wani zai ɗauki kuɗin ya ce kuɗin kike so, gashi nan, amma ba zai aure ki ba, kuma zai ƙara zuwa inda kike ba. Ya dai baki ba abin da kike so ba ne, kin samu, je ki da shi. Kuma ba wai hakan na nuna shi namijin maƙo ne da shi ba. Ke ma ki zama mace, ki zama mai zuciya. Ana nufin mace fa, ba wai ana nuna in an ce mace tana da rauni ba ana nuna irin rauni da gazawan cewa ba za ki iya yin kaza ba ne nan. Raunin ki na tsarin halitta ne.
Kuma in ana nufin mace, macen da ta isa, za ki ga macen da ta isa, ta isa, ba sai an ce miki ta isa ba. Ba kya sha'awan ki kai irin wannan level ɗin? To fa duk irin wa'innan abubuwan, rashin kamun kai, surutu, kwaɗayi, son kuɗi, yana sa wanda kike tare da shi ya ji ba zai iya kasancewa tare da ke ba. Na bakwai ɗinmu kuma muna da shi ne nan rashin godiya. Ba kya appreciating ɗin abin da ya maki. Kuma a haka kike tunanin ya ci gaba da tarayya da ke, ya ci gaba da zama da ke, ya ci gaba da mu'amala da ke, haka kike son ya zo ya kawo magabatan shi wurinki. Ƙila zai daɗe bai miki abu ba, amma akwai wanda yake, akwai irin mazan da yau idan mutum ya ɗauki ₦100 ya baki, ba wai don bai da halin ya ɗauki abin da ya fi hakan ya baki ba ne nan ya sa ya zo wurinki. A'a, ba kuma hakan ne ya sa ya ɗauka ya baki ba. Sigan da kika karɓa shine nan abin da zai faranta masa rai kuma ya ƙwarara mashi gwiwa a kanki. Amma kuma da yawa mata ba mu gane ba. Kin ɗauka cewa sai namiji yana, in namiji ya miki babban abu shine yana son ki. Wani abu ba ma wani ba, maza, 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 in kin ji an ce tabbas maza hankaka ne, to hankaka ne nan, gaban su fari bayan su baƙi. Ba kya gane, ba kya gane ma ina suka dosa, ba kya gane gaban su. To namiji zai iya kashe maki miliyoyin kuɗi ba wai don ya kasance tare da ke ba, kawai don wani dalili nashi. Wani zai iya dinga biya miki buƙata kawai don ya ajiye ki a gidanku. Ke ba sai ya nemi wani abun da bai kamata a wurinki ba, amma don ya ajiye ki a gidanku. Ba nan manemi, ke kina tunanin na kama dahir, kin kama dahir, kin kama dahir, kin kama iska. Ƙwarai. Duk wani abu naki, hidima, biki, anko, mene da mene mene naki, duka yana ɗauke miki, har ki dinga tunanin cewa ai fa wane ya kai matsayi, shine wanda zai aure ni. To namiji zai iya miki wannan abun, kuma kada ki fara ki tunanin cewa yi miki aka yi auren ki. Kawai ɗabi'unki ne nan ya lissafa ga irin abin da kike so, ya ce to bari ya kai ki a haka, kuma ya kai ki a haka ta zaunu. Baki saki ce daga baya ya yaudare ki ba, baki saki ce ya ci amanan ki ba. Duk abin da kike so ai yana miki, bai yaudare ki ba. To me zai hana ba za ki gyara ba? Idan an baki abu, ko da bai miki daɗi a rai ba, ki aro murmushi, ki har aro abun mata, ki yafa ma kanki. Na gode da abin da kai mun sosai sosai, na ji daɗin kuma abin da kai mun. Like, ban yi tunanin haka daga gare ka ba. Ba wai kina nufin kin rena shi abin da ya baki ba, no. Kin ji daɗi, ki appreciating ɗin abu. Da daɗi in mutum ya maka abu ka gode mishi kuma ƙanƙantar shi. To mata da yawan mu ba ma da irin wannan. To mu gyara, ki gyara shi. Don shi in kin ji ana cewa saurayin wata ta auri mijin, ta auri saurayin ƙawarta, abubuwan da kike yi ne fa ya duba ya ga wancan ina ba ta da irin wannan, koko da ta gano ke baki da hankali, sai ta koma ta aro wannan abun, ko in ce ta siyo ta saka ma kanta ɗabi'u da ta san da cewa eh, namijin nan fa irin abun da yake so kenan. To ta aure shi, kina cewa ta ci amanan ki, ta ci amanan ki, ke bata ci amanan ki ba, ke kika ci amanan kanki. Kuma da fatan za mu gyara. Sai kuma yawan ƙawaye. Yau a ce an san ki a wuri kaza, kina da ƙawa a wuri kaza, wancan ƙawarki ce, wancan ƙawarki ne nan. Su waye ƙawayen naki? Yawan ƙawayen nan fa ba wai ki ce duka ne nan nagari a ciki ba. Dole za ki dinga fita yawo, dole za ki dinga ganin su da abubuwan da baki da shi, dole wata a cikin su ta fi ki, gidansu sun fi ki, dole wata a cikin su iyayenta suna ɗaukan nauyinta, abin da baki a samu. To kin tara ƙawaye da yawa, abin hankalinki bai ya wuri ɗaya. In kin ga wance da abu kaza, gobe ki ga wance da abu kaza, sai ki ji hankalinki ya tashi, ya koma kan wannan abubuwan da suke da shi, baki da natsuwa. To yawan ƙawaye shi ma na raba namiji da ke. Sabida me? Kina gasa ne nan da sauran. Shi kuma in ba mai hali ba ne nan, koko in ba zai iya irin wannan ba, sai ki ga ya lallaɓa ya zame kanshi. Kuma ba komai ba ne, ke kika cuta kanki. To ƴar uwata, me zai hana da ni da ke da ku mu haɗu mu gyara? Ba fa komai ba ne nan namiji zai gaya maki kin mishi. Kawai zai bi ki da shi ne nan a ido. To ki koma ki lissafi a cikin ɗabi'unki, menene nan kike tunanin kin san kina yin shi ba daidai ba, kuma amma kin danne, ki rage shi. Akwai abun da suke nan, akwai abun da yake a rayuwa kamar signboard ne naka.
Kin ga da farko 'yan unguwanku, yawancin masu mu'amala da ke, wani in ya zo ba kanki ba kai tsaye wurinki zai je ba, wurinsu zai fara zuwa. Kin ga daga nan su ne nan za su karanta wace ce ke daga farkon ki har ƙarshe. To me zai hana ba za ki gyara ba? An kuma na gaba shine nan kyautata ma iyaye. Kyautata ma iyaye. Bari ki ji, in ba kya kyautata ma iyayenki ko da a cikin gida kike yi, su iyaye sun wuce gaban wasa, zai fito waje. Kuma dole sai kin yi abin da rana ɗaya zai gane cewa ba kya kyautata ma iyayenki ko ba kya tausayin iyayenki. Dole sai kin nuna ba ki da wannan abun da za ki iya rufewa. To duk wani abun da za ki yi, ki san fa me kike yi, ki bi su lafiya, ku zauna lafiya, ku gama lafiya, kika kin bar gida lafiya. Amma kar ki taɓa tunanin cewa asiri aka min bai aure ni ba, ko kuwa wasu ne suka raba ni da shi. Halinki ne nan, halinki ne nan ya raba ki da shi. Wanda kuma har yau kina baki tunani kin yi nazari me yake kawo maki irin wannan koma bayan ba. Duk wani abun da kike nema kina samu, kina samu. Duk wani abun da kace kina so, kina samun su. Amma menene nan? Gashi nan dai ya zo gadan-gadan zai aure ki kuma ya zo ya rabu da ke. To wannan fa ɗabi'un da kike yi su ne suke jawo haka kuma suke kawo miki koma baya. Da fatan da ni da ku masu sauraro za mu haɗu mu gyara. Kuma ku da kuke irin wannan ɗabi'un, Allah ya sa kuma ku gane, ku gane cewa ba abu ne mai kyau ba. Aron rayuwan wasu, ko ki zama mai ƙarya, ko ki zama makwaɗaiciya da kuma mara godiya. Duka haka na saka wanda yake tare da ke, ke in ma mijinki ne nan zai iya rabuwa da ke ta kan wannan, zai ga abubuwan sun mishi yawa. In kuma saurayi ne nan tunda bai aure ki ba, ba zai siyo ma kanshi abin da ya fi ƙarfin shi ba. Kuma kin ga ko ba zai aure ki ba, ko a gidanku ne ba za a irin haka ba. Da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan maudu'i namu, kuma za mu haɗu mu gyara. In kana da ƙanwa mai irin wannan ɗabi'un, da fatan za ku saka ta akan hanyar da ya dace. Sannan ke kuma 'yar uwata kuma ƙawata da kike irin wannan halin, da fatan wannan abun da muka tattauna za ki koma ke ma ki nazari a kai. Ki gane cewa ba fa hanya ne mai ɓullewa ba, kuma ba zai taimake ki ba, ba kuma zai taimaki goben ki ba. Kamar dai kullum yadda kuka sani, shirin namu ne mai kawo mana maudu'ai daban-daban, kama daga ban takaici, jin daɗi, almara, wanda muke kawowa don mu gudu tare mu tsira tare. Kamar koyaushe sunana Abida Adam. Na gode.